Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. A ci gaba da darasinmu akan ƙiyasi, wato approximation, yau kuma za mu ɗauki ɗaya daga cikin nau'ukan shi, wato nau'i na uku a nearest value system, wato ƙiyasi a lamba mafi kusa ko adadi mafi kusa. Muna fahimta ko? Amma kafin nan ya kamata mu fahimci wani abu akan adadi na lambobi. Idan adadin da aka baka yana da lamba guda biyu ne, misali a ce 12, mun gane ko? 12. A nan kun ga ita biyun nan tana wakiltar menene? Tana wakiltar wutiri ne, wanda muke kira unit, mun gane ko? Yawwa, ko kuma mu kira ta tilo. Sannan shi ɗayan nan yana wakiltar menene? Yana wakiltar tens, yana wakiltar goma ne. Shi yasa aka ce 12, 12. Shi ɗayan nan yana wakiltar goma, biyu kuma yana wakiltar me? Yana wakiltar wutiri. Mun fahimta ko? Wato wannan yana caccanzawa da ɗaɗɗaya, wannan kuma zai dinga canzawa ne da goma goma. Mun gane ko? Madalla. To idan kuma lambobin guda uku ne, misali mu ce ɗaya, biyu, uku, to ya zai zama? Kun ga ukun ga tana wakiltar me? Wutiri ne, wato tilo ne. Mun fahimta ko? Biyun nan tana wakiltar goma, sannan ɗaya yana wakiltar 100. Mun gane ko? Shi yasa za a ce 123. Mun gane ko? Kun ga wagga tana canzawa da ɗaya, na biyu wannan tana canzawa da goma goma, wannan yana canzawa da ɗari ɗari. Muna fahimta ko? Yawwa. To idan kuma lambobin guda uku ne fa, wai huɗu fa, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Mun gane ko? Kun ga unit zai dawo nan, wato tilo zai dawo nan, wanga zai zama goma, wanga zai wakilci nawa? 100, wanga zai wakilci abin da muke kira thousand, wato dubu kenan. Mun gane ko? Shi yasa zai zama 1234. Mun gane ko? Kun ga wanga yana caccanzawa da ɗaya, wanga da goma goma, wanga da ɗari ɗari, wanga me? Da dubu dubu. Mun fahimta ko? To haka lambobin suke tafiya har a kai ga miliyan, biliyan da abin da ya sama. Muna fahimta ko? To yanzu idan aka baka aka ce ka yi wannan misali, yanzu sai a bamu wanga adadin, sai a ce to mu yi ƙiyasin shi a goma mafi kusa, to the nearest tens, to the nearest tens, wato mu yi ƙiyasin 12 ga goma mafi kusa. To kun ga a nan sai mu kalli me wata lamba ke wakiltar goma. Kun ga ɗaya ita ke wakiltar goma ko? To sai mu kalli lambar da ta zo a gabanta, wace irin lamba ce? Lamba ce mai ƙari kafin ta zama sifili, ko kuwa wadda ke zama sifili ne ba tare da ƙari ba? Kun ga wadda ke zama sifili ne ba tare da ƙari ba, saboda biyu ne ko? Yawwa, biyu ba ta ƙari. Na'am. Kun ga sai mu maida me? Sai mu maida ita sifili. Kun ga goma mafi kusa na 12 shine me? Shine 10. Kun ga 12 ya fi kusa da 10 ai bisa ga me? Bisa ga 20. Ya yi nisa ga 20 ko? Yawwa, yamma ya fi kusa me? Da 10. Muna fahimta ko? To na biyun ga idan aka ce yanzu mu yi ta a goma mafi kusa, ya za ta zama? Kun ga 123, kuma goma aka ce, kun ga muna akan na biyu ne ko? Yawwa, lamba ta biyu take wakiltar goma. To kun ga za mu rubuta na ɗaya tunda bai shahe ta ba. To na biyun kafin mu rubuta ta sai mun kalli lambar ga, wato wadda ta zo nan, wace irin lamba ce? Mai ƙari ne kafin ta zama sifili, ko mai zama sifili ne ba tare da ƙari ba? Kun ga uku ne, ba ta ƙari. To kun ga sai mu rubuta biyu, ita kuma sai ta koma me? Sai ta koma sifili. To kun ga 120 shine kiyasin 123 a me? A goma mafi kusa. 123 ya fi kusa da 120 da me? Da 130. Muna ganewa ko? Madalla. To yanzu sai mu ɗauki wannan shi ma, sai a ce to mu yi shi a goma mafi kusa. Har yanzu dai muna akan goma goma ne. To me zai zama? Kun ga zai zama me? 1200. Uku ke wakiltar goma. To kun ga da 1200 da za mu rubuta su tunda bai shahe su ba. Kafin mu rubuta uku sai mu kalli lambar ta zo a bayanta, wata iri ce? Kun ga huɗu ne ko? Huɗu kuma ba ta ƙari. To kun ga zai zama me? Da 30. To kun ga 1233 a goma, kiyasinsa a goma mafi kusa shine 1230, domin a 1334 ya fi kusa da 1230 bisa ga me? 1240. To yanzu misali idan za a baka 1352, mun gane ko? Wato 1352, sai a ce ka yi kiyasinsa wato a ɗari mafi kusa, 1352. Mun gane ko? To kun ga wannan shine tilo, wannan shine goma, wannan shine ɗari, wannan shine nawa? Shine dubu. To an ce mu yi ga ɗari mafi kusa, sai mu ce me? Za mu rubuta dubu tunda bai shahi dubu ba ko? Yawwa, sai mu rubuta dubu, wato ɗaya kenan. Kafin mu rubuta uku sai mu kalli lambar da ta zo a bayanta, wace irin lamba ce? Lamba ce wadda take mai ƙari kafin ta zama mai sifili, wato biyar ne. To a nan kun ga ukun za ta zama nawa? Za ta zama huɗu. Biyar ɗin ga da biyu duka za su zama mai sifili. Wato kun ga kiyasin 1352 a ɗari mafi kusa shine mai 1400, wato wannan adadi ya fi kusa da 1400 kenan bisa ga 1300. To idan kuma a ce za a bamu 2758, wato 2758 ko? Yawwa, kun ga wanga yana wakiltan tilo, wanga yana wakiltan goma, wanga yana wakiltan ɗari, wanga kuma yana wakiltan nawa? Yana wakiltan dubu. Sai aka ce mu yi kiyasin wanga adadin a dubu mafi kusa. Mun fahimta ko? To in za mu yi wannan, sai mu kalli lambar da ke wakiltar dubu, wato biyu. Kafin mu rubuta ta, sai mu kalli lambar ta zo a bayanta, wace irin lamba ce? Lamba ce wadda ke mi? Wadda ke ƙari sannan ta zama mai sifili. To kun ga biyun nan za ta koma nawa? Uku. Za ta zama mai uku. Kun ga da wannan da wannan da waɗannan duka za su zama me? Za su zama sifili, sifili, sifili. Kun ga 2758 a kiyasin dubu mafi kusa, kun ga zai zama me? 3000. Muna ganewa ko? To wannan shine. To kafin mu tafi, ku muna kiyasin 1255 a me? A ɗari mafi kusa. Ku yi ku aje mana a comment section, a ci gaba da yaɗawa domin 'yan uwa su amfana, a kuma ci gaba da bibiyan mu. Na gode, sai mu haɗa darasi na gaba.